Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Tare Bulama ya fara yi, idansa ya kaɗa yayi jajir saboda azaba. Anti Babba kamar ta yi kuka ta kama yi masa sannu, tana tattaɓa wuyansa, ranta idan yayi dubu to duka ya ɓaci da ganin wannan bakar ranar. Abin soyuwarta ake so a ga bayansa, duk wanda yayi gangancin hakan kuwa dole shi ma ya ɗanɗana kuɗarsa. Sannu uncle, sorry kaji. Ita ma gaba ɗaya ta fita hayyacinta, juyawa ta yi ta kalli su Binish cikin ɓacin rai, ganin yadda suka yi buris suna kallonta, babu wanda ya zo kusa da ita. Wai duk ba kwa ganin abin da yake faruwa ne? Babu wanda zai taimaka min? Ni kaɗai za ku bari, babu wani abu da za ku iya yi, kuna kallo ana ƙoƙarin kashe shi ko, amma babu wacce ta yi yunƙurin yin wani abu. Ku kama wannan matar mana da take shirin kashe shi, ba wai ku tsaya kuna kallon su ba, kuna gani fa za ta raba ni da farin ciki na. Duk tsoro-tsoro suka yi, babu yanda suka iya, dole suka matso kusa da ita suka shiga bata haƙuri, shi ma suna yi masa sannu. Rabi da ta ga barazana a gabanta, kuma daman ita ta zo ɗauka, don haka sai kawai ta kamo hannunta ba tare ta kalli kowa ba ta ce wuce mu tafi. Duk juyawa suka yi suna kallon ta cike da mamakin abin da ta faɗa, ita ma Zee ɗin baki sake take binta da kallo, irin wace ce wannan kuma? Tun kan kowa ma yayi magana, Maryam ta damƙi hannun Rabi ta ce, sake ta, babu inda zaki je da ita. Idan yarki ce sai ki gaya min. Da Allah malama sake ni, ko kin ga na kula ki ne tunda na zo wajen nan. Idan na bar kasuwa ko sautu ba na yi mata. Na riga da na gama da ke, ba ni da lokacin ki yanzu. Ke ma duk abin da zaki yi ki je ki, dan babu uban da ya isa ya hana ni tafiya da jikata. Ko ke ma kin zo ki ɗauki fansa ne a kansu. In ba haka ba, menene ya kawo ki? Ni na kawo ta. Suka ji an bata amsa ta baya. Duk juyawa suka yi suna kallonta, kowanne fuskarsa ɗauke da mamaki, musamman Rabi da tafi kowa tsorata da ganinta. Bata san lokacin da ta saki hannun Barazana ba. Barka da zuwa Hajiya, gaskiya kin yi saurin ƙarasowa. To kin ga dai abin da ke faruwa, ga su nan duk sun zo za su tarwatsa mana yara. Ƙayataccen murmushin nan nata ta saki tana bin su da kallo tare da sauke idanunta akan Bulama. Suna haɗa idanu yayi saurin kawar da kansa gefe, shi ma ba ƙaramin mamaki yayi da ganinta ba. Sai da ta gama kallon kowa sannan ta ce, Zainab ko? Ta kalli Barazana. Kai kawai Barazana ta ɗaga mata. To ga kakarki nan zaki iya binta idan kina so, amma ki sani zaki zauna da muguwar mata ne mace amana. Ke kuma Binish, na san an taɓa baki labarin mai aikin mahaifiyarki. To ga ta nan, ita ce mai aikin nata kuma kakar ƙawarki. Wannan kuma da kuke gani a gaban ku duk kusan shine makasudin faruwar komai, shine ya jawo kuka tsinci rayuwarku a haka. Kamar yadda na ji labari, babban makashi ne ya kashe rayuka da dama. A fusace anti Babba ta yo kanta kamar za ta kwashe ta da mari tana huci ta ce, ƙarya kike wallahi, kuma ki iya bakinki. Ki san a inda kike, duk wanda ya kuma gaya wa uncle ɗina wata maganar banza yana danganta shi da mugayen laifuka, to wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da mutum a gurin nan, na rantse da mai busa min numfashi. Tunda ta fara maganar, Amila ta damƙe idanunta tana ƙanƙame hannunta, ji ta yi ta kasa jurewa har sai da ita ma ta daka wa anti Babba tsawa ta ce, Anti Babba ke ma ki iya bakinki domin uwa uwa ce ko mahaifiya. Da sauri ta yi shiru tana ƙara damƙe idanunta tana kawar da kanta gefe. Sosai Hajiya Dannar ta ji daɗi da yanda Amila ta nuna jin haushinta akan an gaya mata magana har da cewa wai uwa uwa ce, bayan kuma ta ce ba za ta taɓa kiranta da hakan ba. Sai gashi yau ta kira ta da hakan kuma ya yi mata daɗi. Anti Babba ta yi nisa ba ta jin kira in dai akan uncle ɗinta ne, ita ma cikin hayayyakowa ta ce, an faɗa ɗin, ke baki ji abin da suke faɗa masa ba? Bulama ne yayi saurin riƙe ta sai kawai ya fara hawayen ƙarya ya ce, sweetheart kar ki kuma cewa komai don za su iya kashe mu a nan gurin. Hakan da aka yi sai ya tuna min da lokacin da na gansa a cikin gidanku, su ne fa suka kashe mana dadinmu, bawan Allah bai ji ba bai gani ba. Ke ma dan na ɗauke ki ne shi yasa ba san kina raye ba, da tuni sun kashe ki. Sai ranar da na zo ina ta neman ki, a nan ne suka gano cewa ke ‘yar Olawa sun ce, shi ne suka yi ta bibiya ta, sai da suka ga shigowa ta gidan nan sannan suka biyo ni. Da baki zo ba ma da tuni sun kashe ni, kin ga dai yanda ta shaƙe ni ko, mugaye ne sosai su duka ukun nan.
Duk bakinsu ɗaya, akwai ubangidansu da yake saka su yana ba su kuɗaɗe, ba ku ga yadda suke tara kuɗi ba, kuma dukkaninsu ba su da mazajen aure, zaman kansu suke yi. Sweetheart, ki abin da zaki yi mu bar gurin nan. Ba na so su kashe minki, ke kawai nake jira, ban yi aure ba har yanzu saboda alƙawarin da na ɗaukar wa daɗi na kasa karyawa. Yana gama faɗin hakan ya rungume ta, kallon ɓangaren da Sarabu suke yayi tare da kifta musu idanu. Cike da ɗimbin mamaki duk suke bin sa da kallon jin ƙaryar da yake kwararowa. Cikin matsanancin ɓacin rai Anti Babba ta ƙwace jikinta daga gurinsa. Kallonsa ta yi, muryarta kamar za ta yi kuka, ta ce, "Uncle, abin da kake gaya min gaskiya ne? Waɗannan su ne suka kashe min daɗi na, ni ma kuma suke so su kashe ni, kai ma kuma haka?" Ta jero masa tambayoyin a lokaci guda. Cike da ƙara basarwa ya ce, "Na taɓa yi miki ƙarya ne ko zan faɗa miki abin da ba haka ba ne?" Ƙarya yake yi munafiki, shine ya kashe shi ba wani ba, cewar Maryama. Da gudu Anti Babba ta yi kanta za ta rufe ta da duka, su Binish suka yi saurin rirriƙe ta. Kowa da inda ya riƙe, amma sai fusge-fusge take yi tana musu ihu da katuwar muryarta, "Ku sake ni, sai na kashe su, wallahi sai na kashe su da hannuna. Ku sake ni, zan kashe ku idan ba ku sake ni ba." Babu wacce ta yi yunƙurin sakinta, sai ma ƙara riƙe ta da suka yi gamgam. Duk wanda ta so ƙwacewa kasawa ta yi. Ci gaba ta yi da ihunta na hauka, tana cikin haka Barazana ta kwashe ta da mari cikin faɗa ta ce, "Wai ke me haka ne? Ba za ki tsaya ki saurari mutane ba sai faman hauka kike wa mutane. Ya kamata ai ki fara bincike, ba wai kawai daga gaya miki magana ki hau ki zauna ba. Duk cikin su wane ne ya yi miki kama da makashi a nan? Da aka faɗi abin da yake yi, me yasa baki yarda ba? Sai shi da ya gaya miki shine zaki yarda? A wannan maganar tasa akwai rashin gaskiya a ciki. Ki bari za mu bi komai a sannu. Ko da a ce su ɗin ne, za mu lalubo su. Da kanmu za mu ɗaukar miki fansa da dukkan wani abin da ya dace a yi. Ya kamata ki nutsu ki dawo cikin hayyacinki." Duk wannan maganar da Barazana take mata ba ta yi tasiri a zuciyarta ba, sai ma ci gaba da abin da take yi ta tana zazzagawa Zai bala'i har da su zagi. Cikin fara jin haushin abin da take yi musu yasa suka sake ta. Cikin ɓacin rai Amila ta ce, "Ga ki ga su nan, idan baki fasa kashe su ba baki haifu ba. Dan kin ga ana ta baki haƙuri, to ki ci gaba." Still bata daddara ba, ta kuma yin kansu za ta damƙo Dannar. Dannar ta kwashe ta da mari tana saukewa Amila ma da ta tura ta gefe ta ce, "Ya ishe ki haka, ba ma son hauka, wai ina hankalinki ya tafi ne?" Dafe fuskar da ta yi tana jin wani irin abu na taso mata daga ƙasar ranta. Bulama ransa fari ƙal, yanda suke wannan diramar abin sai ya ƙayatar da shi. Sai da ya ga dai da gaske yarinyar ba ta da hankali. Ta yarda da abin da ya gaya mata, shi ma kuma yana son tafiya ba tare da wani abu ya faru ba. Don haka sai ya riƙo hannunta yana janyo ta gaba ɗayanta cikin sigar lallashi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki tunda dai gani na zo. Ki zo mu tafi mu yi auren mu in baki kulawa da kariya, babu wanda ya isa ya zo ya taɓa ki, kin ji?" Cikin kuka ta ce, "Kana nufin haka zan bar su? Wallahi sai na rama wa mahaifina abin da suka yi masa, ni ma babu wanda zan bari da ransa tunda suka raba shi da ransa." "Eh, na ji za ki rama, amma ki bari ba yanzu ba, za mu san abin yi daga baya, bayan mun yi aure sai mu shigar da kes ɗin kotu. Sai hukuma ta yanke musu hukuncin da ya dace." Haka ya ta yi mata huɗubar ƙarya har ta yarda ta daina yi musu haukan kuma ta yarda za ta bi shi. Hannunta ya kamo yana kallon su, bai yi wa kowa magana ba sai da ido yake bin su. Kallonta ya kuma yi sannan ya ce, "Mu je." Gaba ya yi ya ɗan ja hannunta, nan ta fara bin sa a baya. "Idan kika sa ƙafarki kika fita daga gidan nan, kin fita kenan. Kuma sai kin yi da na sani. Ina mai baki shawara ki yi tunani kafin ki yanke hukuncin haka. Idan kika fita ko me yayi miki kar ki kuma neman su. Ko a hanya kika gan su kar ki nuna kin san su. Na gaya miki wannan." Hajiya Dannar ce ke yin wannan maganar. Binish ce ta yi saurin cewa, "Ammu, ki bar ta ta tafi ɗin, za ta gane kuranta ne wallahi. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba, ko da a ce hakan ya faru gaskiya ne, menene laifinmu a ciki? Su ne da laifi, su za ki tuhuma ba wai mu ba, yanda muka taso muke zaune mu kaɗai. Bai kamata a ce a ɗan ƙanƙanin lokaci wani ya juya miki tunani ki zaɓi ki bi shi ba mu ki bar mu. To kin yi daidai, ki yi yanda kike so, kamar yadda ta faɗa, in dai kika bi shi kin bi shi kenan, ba mu ba ke, ko a hanya kar ki nuna kin san mu, tunda haka kika zaɓa mu ma za mu watsar da ke kamar yadda kika yi." Cakanta Babba ta ja ta tsaya tana tunani sosai, jikinta yayi sanyi. Ta san bata kyauta ba abin da take shirin yi. Ji ta yi kamar ta rabu da shi ta zauna da su, amma kuma idan ta tuna san da take yi masa sai ta ji gwanda ta rabu da kowa ma ta zauna da shi. Gashi kuma maganganunsu sun ɗan tsaya mata a rai, wata zuciyar kuma sai ta ce in dai har tana tare da shi wani da na sani kuma za ta yi da za ta neme su, zai aure ta su ma bar ƙasar su je wani wajen su yi auren su, su haifi 'ya'yansu su yi rayuwa cikin farin ciki. Ba wai ta tsaya nan suna damba da al'umma ba.
Jin ta yi shiru ya sa Bulama kallonta yana kashe mata idanu ya ce, "Rameka, in tafi ne za ki zauna tare da su? Ki je ni sai in tafi, kuma idan na tafi kashe kaina zan yi tunda ke ma kin guje ni. Shikenan, nagode." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin cire hannunsa daga nata. Da sauri ta riƙe shi tana girgiza kai ta ce, "A'a wallahi, babu inda zan tsaya, babu mai raba ni da kai. Na yarda na zaɓe ka, zan zauna tare da kai." Murmushin jin daɗi ya kuma yi a ransa sannan ya ja hannunta. Sai da suka kai ga fita sannan ya ɗan juyo idonsa cikin na Maryam ya ɗaga mata gira tare da kashe mata idanu yana jinjina kai irin ya kika gani ko za ki dakatar da hakan ne. Har da ɗaga hannunsa ɗaya ya sara musu sannan ya yi gaba ransa fes-fes. Ba su ɗauke idonsa akan anti babba ba sai da suka ga ta fita. Ji suka yi kamar almara, kamar mafarki suke yi. Yau ɗaya anti babba ta canza musu, ta zaɓi wani a kansu. Rabi, ki fice daga gurin nan ke ma, idan kuma tare da ita zaki tafi, ai ga ta nan, sannan ki sani ita ma idan ta tafi to ta tafi kenan. Ammu, ki ma daina wannan maganar, babu inda zani, saboda babu wanda na sani. Ko da na sani ma hakan ba zai sa a rabu da 'yan uwana ba, zan zauna tare da su. A zaburai Hajiya Rabi ta kalle ta jin maganar da ta yi cikin inda inda ta ce, "Zainab, kar ki ce haka, ki zo mu tafi, idan kika zauna a nan za su cutar da ke, ba za su bar ki ba." Wani kallo barazana ta wurga mata na uku saura kwata, tana taɓe baki cike da mamaki, kawar da kai gefe ta yi ta ce, "Ke ni fa ban san ki ba, ki ma daina kirana da jikarki, domin ni ba jikarki bace, ban da wata kaka a duniyar nan. Uwata da ubana kawai na sani, za ki iya tafiya." Tana kaiwa nan ta daka tsaki tare da barin wajen ma gaba ɗaya. Da sauri Rabi ta yi kanta za ta riƙo ta, Dannar ta dakatar da ita tare da cewa, "Kar ki kuskura ki kuma zuwa inda take, kamar yadda ta faɗa miki, ita ɗin ba jikarki bace, don haka ki gaggauta barin gidan nan yanzu yanzun nan, idan kuma ba haka ba zan miki abin da ba kya tunani, kuma ko da wasa kar na sake ganin ƙafarki a cikin gidan nan, don sai na saka sun yi miki dukan da ba za ki ƙara moruwa ba. Sannan maganar da na yi miki kwanaki, to lokacin ya kusa ƙarewa. Idan baki yi wani abu a kai ba, za ki ga abin da zai biyo baya. Ki fita daga cikin gidan nan." Ta ƙarasa maganar tana nuna mata hanyar fita. Harara Rabi ta watsa mata tare da cewa, "Ai dama ko baki faɗa ba zan bar gidan nan, ba sai kin kore ni ba, amma ki sani ni ma ki saurari nawa shirin. Kuma dawowa kamar na yi na gama, dan sai na dawo. Idan kin isa kar ki bari in fita da raina daga cikin gidan nan." Tana gama faɗa mata haka ta yi gaba kamar ledar da iska ta kwaso ta. Babu wanda ya tanka mata ballantana ya dakatar da ita har ta fita. Sai da ta fita Dannar ta sauke numfashi tana furzar da iska daga bakinta. Mai da dubanta ta yi ga Amila tana shirin yi mata magana, kawai ta haɗe rai tare da juyawa ita ma ta bar wajen. Hakan ya sa Dannar haɗiye magana ta soyi, sai kawai ta kalli Maryam ta ce, "Maryama, ki kula da su. Dan ni juyawa zan yi yanzu, akwai gurin da zan je yanzu ana jira na." Tana faɗa mata haka ta kuma ɗorawa da cewa, "Binish, ga baƙuwa nan za ta zauna da ku zuwa wani lokaci, ku girmama ta. Sannan duk wata shawara da ta dace za ku iya yi da ita, ku ɗauke ta kamar uwa, kun ji ko?" Jinjina mata kai duk suka yi cike da gamsuwa da bayanin da ta yi musu. Bata kuma ce musu komai ba sai sallama da ta yi musu ta tafi, bata bi ta kan Amila ba. Binish ta kalli Maryam ta ce, "Yauwa, za ki iya shiga wancan ɗakin, extra ne, sai ki kai kayan ki can. Kafin zuwa da safe sai mu nunnuna miki wasu abubuwan. Idan da abin da kike buƙata ga ɗakin mu nan, sai ki yi mana magana." Wani murmushin jin daɗi Maryam ta yi jin yadda yarinyar take mata magana babu wani harigido kuma babu rashin dacewa ko nuna rashin sanayya. Sai kawai ta ce, "Okay, nagode, babu abin da nake buƙata. Ai da akwai toilet a ciki ko?" "Eh, akwai, kuma akwai komai a cikinsa." Bebin bebi ta bata amsa. Murmushi ta yi mata tana binta da kallon tausayi. Sai take ganin ta kamar mamanta. Duk da ba wani daɗewa suka yi ba, amma bata manta da kamanninta ba. Juyawa ta yi ta nufi ɗakin tana kuma yi musu godiya. Har za ta shiga, Binish ta yi saurin cewa, "Me kike son ci a dafa miki?" Dan juyowa ta yi sai ta girgiza kai tare da cewa, "Wallahi babu komai, kar ki damu, na ci abinci a hanya. Ni yanzu kwanciya kawai nake son na yi saboda gajiyar hanya." Bata takura mata akan sai ta ci ba. Daga nan suka yi sallama ta ƙarasa shigewa ɗakin. Tana shigewa Binish ta zauna akan kujerar da ke kusa da ita tare da dafe kanta. Da sauri bebin bebi ta zauna kusa da ita tare da kamo hannunta guda ɗaya ta damƙe tana kwanciya akan cinyarta. Tare da sakalo ɗayan hannunta ta bayan Binish ɗin, ta rungume ta da hannunta ɗaya, ta haɗa yatsunta da nata, sai kawai ta fashe da kuka. Limshe idanu ta yi tana mai jin kukan nata har cikin ranta, ita ma riƙo nata hannun ta yi ƙamƙam, hawaye na sauko mata, ba ta son ta ga tana kuka don ta san dalilin kukan nata. Hannunta na ɗan karkarwa ta yi sauri ta goge hawayenta yanda kar bebin bebi ta ganta tana yi, amma bata sani ba tun zubowar hawayenta na farko ya sauka akan hannun bebin bebi.
Ta zuba wa gurin idanu, hakan ne ya sa ta ƙara volume ɗin kukanta. Cikin muryar rarrashi ta ce, "Me kuma ya faru ne da kike kukan? Tashi ki je ki kwanta, ba na son shirme." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɗago ta daga jikinta, amma sai ta ji ta koma ƙanƙame ta tana ƙara shigewa jikinta. Babu yanda ta iya, dole ta rabu da ita tana ɗan bubbuga bayanta tare da cewa, "Ya isa haka baby, ki daina kukan nan kin ji, kin san ba na so, ko kina so ki saka ni kukan ne nima?" A yanda take a jikinta ta shiga girgiza kanta tana cewa, "Ta yaya zan so ki yi kuka? Ni ma ba da son raina yake zubowa ba, kawai jinsa nake yana tahowa. Ki yi haƙuri yaya, zan daina, na ma daina wallahi." Ta faɗa tana sakinta da sauri. Fuskarta ta shiga kalla cikin kalar tausayi ta ce, "Yaya karki, na fa daina kin gani?" Ta yi maganar tana sanya hannu tana goge mata hawaye, ita ma tana goge nata dan dai kawai ta yarda. Murmushin dole Binish ta kakalo ta aza a fuskarta ta ce, "Eh na gani, tashi mu je mu kwanta, kin ga gobe akwai makaranta ko?" Shiru ta yi bata bata amsa ba kuma bata motsa ba. A hankali ta kuma cewa, "Wai yanzu mu a haka za mu ƙare rayuwarmu babu kowa namu, babu wanda muka sani, gashi rayuwar ta ƙi mana daɗi, daga wannan sai wancan. Kullum ba mu da kwanciyar hankali, an ƙi barin mu mu zauna lafiya, kullum bala'in da zai faru daban. Yaya wallahi na gaji da rayuwar nan, ji nake wallahi kamar na mutu." Da sauri Binish ta rufe mata baki cikin rashin jin daɗin maganar tata, ta ce, "Wai me haka ne, duk menene ya kawo waɗannan maganganun? Kar na kuma ji kin yi wannan zancen kin ji ko, tashi ki tafi ki kwanta." Ta yi maganar cikin ɗan ɗaga mata murya sama kamar faɗa-faɗa. Kuka ta kuma fashewa da shi za ta kuma riƙo ta. Binish ta yi saurin tashi tsaye tana haɗe rai ta ce, "Ki tashi na ce, ki daina yi min wannan kukan ko? Na ce miki ba na so, wai ya kike so na yi da rayuwata ne? Damuwarki koko damuwar abin da ke damuna? Haba baby, har yanzu baki san kin girma ba? Haba dan Allah, ki tashi na ce ki je ki kwanta kin ji?" Sosai bebin bebi ta tsorata da faɗan da Binish ɗin ta yi mata. Dan ina jin tunda suke da ita tsawon shekaru bata taɓa yi mata faɗa irin wannan ba. Ko ɗaga mata murya ba ta yi, duk kuwa irin girman kukan da za ta yi mata tun bata kai haka ba ma, sai dai ta zauna ta yi ta rarrashinta, amma bata san menene ya hasala ta haka ba take mata irin wannan faɗan. Ruɗewa ta yi ta kama wani kukan kuma bata motsa daga inda take ba. Tana jin tsoro kar ta riƙe ta ta dake ta tunda dai har ta iya yi mata faɗa irin haka. Dafe kanta Binish ta yi cike da takaicin kanta don ita kanta ta yi mamakin yadda ta fara yi mata faɗa haka kurum. Komawa ta yi ta zauna kusa da ita tare da jawo ta ta rungume ta. Ita ma hawaye ta ji yana shirin taho mata. Ta yi saurin mayar da shi cikin sigar lallashi ta ce, "I'm so sorry my dear, ki gafarce ni ba zan sake ba. Ya isa haka, ki yi shiru kin ji?" Ƙin yin shirin ta yi ta ci gaba da kukanta sai da ƙyar ta samu ta rarrashe ta sannan ta yi shiru. Ɗago ta ta yi daga jikinta ta shiga goge mata hawaye sai da ta tabbatar ta yi shiru sannan ta gyara zamanta tare da cewa, "Hanifa." Ba tare ta amsa ba ta juya ta kalle ta cike da nutsuwa tunda ta ji ta kira asalin sunanta ta san magana ce mai muhimmanci, shi yasa ta yi saurin nutsuwa tana mai da hankalinta gare ta. A hankali Binish ta ce, "Hanifa, me kike so? Me kika rasa? Wace wahalar kike ji? Menene kike so? Menene ba kya so? Menene ba kya jin daɗin sa? Me kika rasa game da lafiyarki? Kina da wata tawaya ne a jikinki? Me Allah ya hana ki? Me yasa kika zabar wa kanki mutuwa?" Shiru bebin bebi ta yi da jin waɗannan tarin tambayoyin da Binish ta yi mata wanda bata san ma ta ina za ta fara bata amsa ba. "Yaya, waɗannan tambayoyin fa wacce kike so na amsa miki?" Gaba ɗaya, Binish ta bata amsa tana kallon cikin idanuwanta. Sake yin shiru ta yi kamar ba za ta yi magana ba. Kafin da ƙyar ta ce, "Iyayena, farin cikina, wahalar duniya, ba na jin daɗin irin rayuwar da muke yi, babu abin da na rasa daga lafiyar jikina, sai dai zuciyata, wata rana ba na jin daɗi. Na zaɓar wa kaina mutuwa ne saboda duk in daina fuskantar waɗannan abubuwan, don ina ganin sai hakan ya fiye min." Ɗan jim ta yi tana kallon Binish da ta ga ta tsare ta da idanuwa ko ƙiftawa ba ta yi. Kawar da kanta ta yi tare da cewa, "Shikenan, duk na baki amsoshin tambayoyinki." Har lokacin Binish bata janye idonta a kanta ba, ta zuba mata idanu, a haka kwalla ta shiga taruwa a cikin idanunta har ta cika mata ido ta fara gangarowa, amma duk da haka bata daina kallonta ba. Idonta yana tsaye kam a kanta ko motsi ba ta yi. Fara tsorata bebin bebi ta yi da yanayinta, ganin yadda ta yi takin motsi sosai ta sha jinin jikinta, don har jikinta ya fara ɓare. A hankali ta ce, "Yaya," ta kira sunanta. Tana shirin sanya hannu ta goge mata hawayen da ta ga yana zubo mata, sai kawai ta ga ta janye fuskarta ta ture hannunta. Cikin wata iriyar murya da kuka ne kaf a cikinta, a haka ta buɗe bakinta da har yake ɗan harhaɗewa ta ce, "Hanifa, da gaske ba kya jin daɗin rayuwarki, ba kya jin farin ciki, ko da yaushe ba kya jin daɗin rayuwar da mu? Hanifa, me yasa baki taɓa gaya min ba? Me yasa baki taɓa sanar da ni ba?
Shin a tunaninki sai Allah ya barki da iyayenki ne kaɗai shine ya baki farin ciki? Iyaye ne kaɗai farin ciki? Shin wace irin wahalar rayuwa kike yi? Tunda muke da ke, kin taɓa tambaya ta a bikin rasa, me kika rasa a rayuwarki? Sutura, makaranta, ci ko sha, ko makwanci mai kyau, ga abin hawa mai kyau. Dan Allah Hanifa, me kika rasa daga cikin waɗannan abubuwan? Kin san me ake kira da ƙaddara kuwa? To wannan ita ce ƙaddararki, ya kamata ki san wannan, iyaye ba su ne kaɗai farin ciki ba, ki gode wa Allah a duk halin da kika tsinci kanki, tunda ya baki iyayen da suka kawo ki duniya, kin zo cikin ta babu abin da ya hane ki da shi, ya baki lafiya, ya baki ji, ya baki gani, ya baki hannuwanki guda biyu, ya baki ƙafafuwa guda biyu, kina tafiya, kina zama, kina tashi, kina kwanciya, kina gudu, babu abin da ba kya iya yi da kanki. Amma baki gode masa ba har kika zaɓar wa kanki mutuwa. Shin duk waɗannan abubuwan da ya baki, ke kika zaɓa da ya baki su? ‘Ya'ya nawa ne suke tasowa da iyayen nasu, amma wasu farin cikin rana ɗaya ya gagare su, wasu ga iyayen nan babu kuɗi, wasu ga iyayen nan babu tarbiyya, wasu ga iyaye amma ba su da hankali, wasu ga iyaye babu lafiya. Shin kin san mutane nawa ne suka lalace a ƙarƙashin iyayen nasu? Wasu sun zama karuwai, wasu sace-sace, wasu 'yan shaye-shaye, wasu 'yan maɗigo, wasu 'yan luwaɗi. Duk fa suna da iyaye suke aikata hakan, ba wai don sun kasance marayu ba. Baki san Allah ya yi ki a marainiya ba ma nan wata ni'imar ce, kuma ya fi ki sanin abin da zai faru, shi yasa ya bar ki a haka. Wasu kuma karewa ma iyayen nasu ne lalatattu. Sai Allah ya yi ki ke da hankalinki da kuma tarbiyyarki, amma iyayen naki kiga babu nagari, sai kiga halin iyayen ya hana su farin ciki. Wasu iyayen ne za su jawo wa 'ya'yan nasu abin kunya. Kiga idan an fita ana nuna su, su kuma su ce me, wasu kuma za su taso ne da iyayen amma Allah ya jarabce su da jarrabawa kala-kala. Ko kuma ga su a haɗe, amma in dai farin ciki ne ban san shi ba, za su yi ta fuskantar ƙalubale kala-kala, wasu na talauci, wasu na rashin lafiya, wasu kuma ki ga ga kuɗin amma babu lafiya, kuma kuɗin da suke da shi bai isa ya siya musu lafiyar ba. Allahn da ya yi su haka nan yake son ya gansu, saboda shi ne ya ba su kuɗin kuma ya ba su rashin lafiyar, don haka shi ne zai ba su lafiyar, ba wai kuɗin da ya ba su ba ne zai ba su lafiyar. Shi ne mai komai da komai, sai yanda ya so sannan za a yi, idan bai tsara faruwar abu ba, babu wanda ya isa ya tsara ya faru. Da kike cewa ba kya son irin rayuwar da muke yi, shin muna yawon bin maza ne, ko kuwa muna wasa da ibada, ko ba mu da kamun kai, ko muna aikata wani laifi na saɓon Allah, wace irin rayuwa muke yi? Mun rasa ci ne ko mun rasa sha, ko mun rasa kayan sakawa, ko muna cin mutuncin wani ko cin zarafin wani? Ki gaya min me muke aikatawa da har kika kyamaci kalar rayuwar da muke yi? Hanifa, baki san ni wace ce ba. Shin kin san ni wani irin iyaye Allah ya haɗa ni da su? In baki sani ba ki sani. Kina ta kirarin mahaifi ko ki ce mahaifinki na raye da wani abin bai dame ki ba, to ki sauya tunani. Allah baya barin wani dan ki ji daɗi, kuma baya ɗauke wani dan ka ji aka san haka. Ko yana nan ko baya nan, abin da yake rabanki yake cikin ƙaddararki, to fa dole ne ya same ki. Shi kansa bai isa ya hana faruwar hakan ba, dan Allah ya bar maka iyaye ko ya ƙwace su, ba wai shi ke nuna ya maka gata ko aka san hakan ba. Ko da su ko ba su, sai ya so za ka yi farin ciki, kuma sai ya ga damar yadda rayuwarka za ta kasance. Dan ba kai ne kai kanka ba, shine ya yi ka, don haka shine zai yi yanda yake so ya yi da kai ba wani ba. Goge hawayen da ta ji ya taho mata ta yi, sannan ta miƙe tsaye, muryarta kamar za ta fashe da kuka, ta dawo gaban bebin bebi tana kallonta ta ce, kin san nawa mahaifin yana raye amma ba shi da amfani a gurina? Ni kuma farin cikin da zan yi shine a ce baya duniyar, da a ce ya kasance uba a gare ni. Sosai hawaye ke zubo mata, ta kuma gogewa ta ci gaba da faɗin, mahaifina shine ya kashe mahaifiyata da kansa da hannunsa, wanda ya yi ƙoƙarin kashe ni, ni ma dan dai ban samu damar hakan ba ne. Ki duba fa, uba da kansa yake son kashe 'yar cikinsa. Zamansa a raye shi zai samu farin ciki ko kuma baƙin ciki. Wahalar da na sha ko rabinta baki sha ba. Na tsaya tsayin daka duk dan in baki farin ciki, amma ban sani ba ke kuma a kullum shi kike rasawa. Tun kina 'yar jaririya nake fama da ke, tun ban da hankali nake kulawa da ke, har na samu na fara hankali. Daidai da kwana ɗaya bana barin ki da yunwa. Ko da kuwa zan yi sati ban ci ba, duk dan ke in saka ki farin ciki, saboda ke na bar abubuwa da yawa, kuma na yi abubuwa da yawa, har kika girma kika fara sanin rayuwa. Amma yanzu ne kike cewa ba kya farin ciki, kin gaji da rayuwa, ba kya son rayuwar da muke yi. Ni Hanifa, ki gaya min wace irin rayuwa muke yi don Allah. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani.
Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.